Bismillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukaci wanda ya kawo mu wannan rana ta Lahadi, wato wacce take 7 ko? Yawwa, 8 ga watan Zulqa'da, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce kuma ta dace da 4 ga watan 6, wato Jun kenan, shekara ta 2023 miladiya. Mun haɗa nan ne ba don komai ba sai don gabatar da ɗaya daga cikin mafi mahimmai, wato mafi mahimman asillai na addinin musulunci, wanda shine kira zuwa ga tauhidi da kuma tsoratarwa daga shirka. Idan mutum zai zo ya bauta wa Allah ba tare da tauhidi ba, to kamar mutum ne wanda ya zo ya ɗauki gini ya yi tsawo, ya zo ya gina benaye a samansa, amma kuma a can ƙasa babu foundation. Kenan a rayuwar musulmi in aka zo ana maganar tauhidi, ya kamata ya kasa kunne da kyau, ya ba da zuciyarsa ya saurara, domin ana magana ne akan ruhin addininka. Idan mutum bai da tauhidi, to wannan mutumi bai da addini, in ya mutu ta zashi kuma babu fita. To shine malam zai mana bayani akan tsakanin shirka da tauhidi, wato Malam Adam Az-Zubair An-Naijeri, wanda aka fi sani da Sheikh Baffa Hotoro, Allah maɗaukaki ya datar da shi. Malam, bismillah, Allah ya datar da shi.
Jazakumullahu khair.
Wa iyyakum.
طيب، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya yi riƙo da hannayenmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kama yanda mai gabatarwa ya gabatar cewa ba wani abu ne ya tara mu a cikin wannan masallaci ba face addinin Allah subhanahu wa ta'ala, ginshiki mafi girma cikin abin da annabawa da manzanni suka zo da shi. Wannan shine abin da ya tara mu, kuma mun riga mun ci alwashi, mun yi wa Allah alƙawari cewa da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala da iyawarsa za mu rabe wa musulmi tsakanin addinin musulunci da kuma shirka da kafirci da iskanci da ake yaɗawa da sunan ɗariƙanci da kuma bin shehunnai ko ƙaunar shehunnai ko bautarsu kuma bayan Allah. Wannan shine alwashi da muka ci, shine kuma alƙawari da muka yi wa Allah. Matuƙar muna numfashi a faɗin duniya, duk inda muka samu kanmu a faɗin duniya, to za mu ba da gudunmowa don bayyana wa musulmi addinin musulunci, da bayyana musu tauhidi, da ƙarfafa tauhidi, da kuma koya musu ƙaunar masu tauhidi, da kuma rusa shirka, da kuma wato nuna musu wajabcin gaba da mushrikai ɗin. Wato ba iyakacin ka riƙe tauhidi kuma kana ƙawance da mushriki ba, a'a, sai kuma ka yi gaba da mushriki, ka yi gaba da shirka, ka ƙudirta cewa duk wanda ya mutu yana shirka, to wannan Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin ba zai taɓa rabauta ba, kuma ɗan wuta ne har abada. ‘Yan uwa, kamar yadda kuke gani na littattafai ne a gabana hagu da dama.
Yau ina kyauta zaton zan yi wani baje koli wanda ban taɓa yi ba. Zan yi wani baje koli, zan karanta wasu littattafai yau ina ji ban ma taɓa karanta su, na nuna wa al'umma abin da mushrikai suka rubuta a cikin waɗannan littattafai ba. Sun rubuta shirka da kafirci wanda na rantse muku da girman Allah za ku yi mamaki, ƴan uwa musulmi, idan muka ja baki muka fassara muku, muka nuna muku kafirci da shirka da zindiƙanci da ake rubutawa ana bugawa ana sayarwa a kasuwar Kurmi. A buga, a sayar, a ci riba, gobe ma a ce za a sake bugawa. Haka abin da ake yi kenan. Mu ma waɗannan littattafan da kuke gani ba wai abin nan ba, mu ma zuwa muka yi muka saya, a wallahi a kasuwar Kurmi muke sa kuɗi muna saya. Littattafai ne suke koya wa mutane kafirci, littattafai ne suke koya wa mutane shirka da bautar wani Allah. To ba komai yasa muka yi asarar kuɗi muka sai waɗannan littattafai ba, don mu taimaka wa ƴan uwa musulmi mu nuna musu wake ɗora su akan shirka da kafirci, wane ne kuma yake kiransu zuwa ga Alƙur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa ya kira musulmi zuwa ga su kaɗaita Allah? Wa ya kira musulmi kuma zuwa ga su sanya wa Allah kishiya? Musamman ƴan uwa musulmi, kun san abin da ya tada ƙura, abubuwan da suka tada ƙura a cikin ƴan kwanakin nan, kuma in ce ƴan watannin nan, shine magana da Malam Idris Abdulaziz daga jihar Bauchi yayi, yana fassara wata aya, wa'tasimu billahi huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Wannan malami yana fassara wannan aya da ya zo sai ya ce me? Sai ya ce waɗannan zindiƙan shehunnai da ake kira koma bayan Allah, ba ma neman taimakon su, ba ma dogara gare su, ba ma komawa zuwa gare su. Ina ba da muna fahimta. Sai yayi gaba kaɗan, sai yayi gaba kaɗan ya ce kai barin gaya muku, ba iyakacin waɗannan zindiƙai shehunnai naku da muke tabbatar muku cewa aƙidunsu na shirka ne na kafirci ba, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta ba ma neman taimakonsa koma bayan Allah, ba ma kiransa la fil istighasati wala fil isti'ana. Ba ma kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan neman taimako cikin abin da ba mai ikon ya taimaka sai Allah. Kama yanda ba ma kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan neman agaji cikin abin da ba mai ikon ya kawo agaji sai Allah. Ba ma kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin waɗannan abubuwa guda biyu. To bari ku gane, bari ku ga abin da ya sa shi wannan malami ya ce musu ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ma neman taimakonsa koma bayan Allah. Kun san me yasa? Ga littafi na Diwanu Riyadil Janna wa Nurud Dujinna na wani hamshakin malami, ko in ce bijimin wato zindiki cikin manya-manyan zindiƙai da suka koyar da shirka a tarihin duniya a cikin malaman sufaye, ana ce masa Abdurrahim ibn Waqi al-Bura'i. Abdurrahim ibn Waqi al-Bura'i a shafi na 137 ya buɗe fasali dan ya gaya wa mutane cewa ya halatta a kira Shehu Tijjani koma bayan Allah. Ina ba ta muna fahimta. Ya halatta a kira Shehu Tijjani koma bayan Allah, ya halatta a kira Abdulkadir Jilani koma bayan Allah, ya halatta a kira dukkanin shehunan sufaye koma bayan Allah. Dan ije bala'in da ba mai ikon ya ije shi sai Allah, ko biyan buƙatar da ba mai ikon ya biya ta sai Allah. To kafin Abdurrahim ibn Waqi al-Bura'i ya kai zuwa ga waɗannan shehunnai, sai da ya fara shimfiɗa ya buɗe ƙofa da cewa ana neman biyan buƙatu ko ije bala'i daga manzan Allah. Tun a shafi na 29, kun ga bai kai ga Shehu Tijjani ba sai da ya kai shafi na 137. Sannan ya ce in daqa aishuka marratan bi zamani fanzil bi sauhil arifin rabbani Ahmad Tijani. Ina wata muna fahimta.
Kafin ya ce ana bautar Shehu Tijjani, tun a shafi na 29 sai da ya fara neman a sallama masa cewa ana bautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam koma bayan Allah. Da aka sallama masa, sufaye mushrikai suka sallama masa cewa eh, ana neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun a shafi na 29, to shine ya samu dama ya ci gaba da rubutun littafin. Yana bayyana musu cewa ana roƙon shehunnai koma bayan Allah, ana neman biyan buƙatu daga wajen wani Allah subhanahu wata'ala cikin shehunnansu da zindiƙan malamansu. To abin da za a yi, mu koma shafi na 29 mu ji abin da dabarar da sufaye suke yi. Dabarar da sufaye suke, za su fara ce maka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kai jahili ne baki dahumi, ka amince, ka lamunce, ka nuna ka yadda ana kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama dan neman biyan bukatu, to daga nan sai a gangaro a ce to shehuwa na ma, ai shehuwa na ma, sai shehuwa na ma, sai fasali na shehuwa ne, sai a kai ka tantirin mushriki a ƙarshe ka fita cikakken zindiki mai bautar shehunnai kuma bayan Allah, a sauke ka daga addinin musulunci. Ina ba da muna fahimta wannan karatu na tauhidi, na rantse muku da girman Allah, ba shi da wani date na expire. Shi tauhidi ba shi da wani date fa da zai yi expire. Wannan tauhidi da kuke gani, idan kuka ji bakinmu ya dakata daga karantar da tauhidi da sukan shirka, to na rantse muku da girman Allah an kai ranar da Allah ya zare numfashinmu. Idan Allah ya karɓe mu, to kuma Allah ya san waɗanda zai kawo su ci gaba. Ina fata muna fahimta yawan musulmi. Allah yana karɓar wanda ya sa wannan aiki, to Allah zai kawo wani ya ci gaba. Addinin Allah ne baya dakatawa, baya tsayawa. Duk duniya, duk a tarihin duniya duka, an yi azzalumai, an yi mushrikai, an yi zindiƙai. Babu wani nau'i na azzalimi mushriki da ba a yi ba a tarihin duniya, amma ba a taɓa dakatar da karantar da tauhidi ba. Bai taɓa dakatawa ba. Ina ba ta muna fahimta. Amma za a iya yin komai akan masu karantar da tauhidin. An kashe cikin wasu annabawa. Fariqan taqtuluna. Akwai annabawan Allah da Yahudawa suka dinga kashe su. An cutar da wasu masu karantarwa zuwa ga tauhidi, akwai wasu malamai da aka cutar da su, akwai wasu da aka yi musu kaza, akwai, amma karantar da tauhidin ita kuma Allah subhanahu wataala bai taɓa tsaida ita ba. Ina ba ta muna fahimta yan uwa musulmi. Dan haka mu je kawai kai tsaye. Kowa kawai ya kwantar da hankalinsa a ci gaba da karantar da tauhidin nan, shine kaɗai zaman lafiya guda ɗaya a duniya. Zaman lafiya ɗaya, mu nemi zaman lafiya da Allah. Shine Allah subhanahu wata'ala yayi shaidar cewa zindiƙanci da iskanci da kafirci da shirka da ake yi ba mu zuba ido muna kallo ba. Ma'ziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaquna. Idan wasu mutane suna ganin dan me za a ci gaba da wa'azi, dan me za a ci gaba da rarrashin wancan, dan me za a kira wancan, dan me za a gaya wa wancan, dan me za a jawo wannan, to duk wannan muna yi ma'ziratan ila rabbikum ne wa la'allahum yattaqun, wa la'allahum yattaqun. Lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum. Kasan mutanen da suka yadda da gaskiya din sukan karkasu. Wasu zai za su ga a ci gaba da wa'azi dai a sa rai Allah subhanahu wataala zai kawo ranar da wanda bai karɓa bai karɓa. To amma wasu suna ganin kawai a dakata da wa'azin, a zauna a ɗaki a miƙe kafa. In aka yi haka kuma akwai matsala. Domin idan azabar Allah ta zo kuma, anjayna allazina yanhauna anis su'i ne kawai fa. Wa akhadna allazina zalamu bi azabin ba'isin bima kanu yaksibun. Idan azabar Allah ta zo, tana ware waɗanda suke al'amru bil ma'ruf ne wan nahyi anil munkar. Amma wanda ya miƙe kafa ya ce tunda shi ya fahimta shikenan a dakata iya nan tunda shi ya gane, to akwai matsala. Ina fata muna fahimta yan uwa musulmi. Da haka karantar da tauhidi, na rantse muku da girman Allah ba za ta tsaya ba. Na rantse da girman Allah, wallahi tallahi billahi, na rantse da girman ubangijin da ya halicci sammai bakwai, ya shimfiɗa ƙasa, ya halicci halittu tsakaninsu. Na rantse da girman ubangijin da ya saki iska take yawo tsakanin sama da ƙasa, halittu suke shaƙa su rayu. Na rantse da wannan ubangiji, da'awar tauhidi ba za ta taɓa dakatawa ba.
Ina ba da muna fahimta. Idan baka gamsu ba, baka yadda ba, to ga ka ga da'awar tauhidin, ka dakatar da ita. Ina ba da muna fahimta. Duk wanda yake ganin abin da aka faɗa ba daidai ba ne, to ga da'awar tauhidin nan a tsaida ita. Ina ba da muna fahimta, ƴan uwa musulmi. Don haka ana karatu ne ma'aziratan ila rabbikum. Uzuri ne muke bayarwa zuwa ga Allah. Allah ya ga uzurinmu, shikenan mun fita. Mun yi firi kenan a wajen Allah. Cewa ana iskanci, ana kafirci, ana zindiƙanci, wancan ya ce kai Allah ne, ni ma Allah ne, wannan ya ce kai Allah ne. Ɗariƙanci da sufanci ya kai mu matakin da sufaye suna kallon mutane su ce wa mutane wai su Allah ne. Wai a garin nan a social media an san mutumin da yake tara ɗalibansa ya ce shi Allah ne, su ma su ce kai Allah ne malam, shi ma ya ce ku ma Allah ne. Wai a garin nan an kai wannan mataki, an kai wannan mataki da mutane ana suna ji suna mu musulmi muna ji muna gani ana wannan cin kashi ga musulunci, amma wai ba za mu yi karantar da musuluncin yadda ya kamata ba. Ai ba mu ce a zama 'yan Boko Haram, a ɗauki bom a jefa musu, ko a nemi a bindiga a harbe su. Ai ba wannan muka ce ba, domin mun san ba haka annabawa suka yi ba. Annabawa da suka zo suka tarar ana shirka, ana bautar gumaka har cikin ɗakin Allah, ai ba bom suka jefa aka yi bindiga ba, ko ba haka ba? Sannan ba kuma bindiga suka ɗauka suka karkashe duk wanda yake shirka ba. Karantarwa ce suka yi zuwa ga tauhidi, ba zagi, ba bakar magana, karantarwa ce zuwa ga tauhidi. Kai wasu ma har rarrashin su ake yi ma a dinga yi musu wani abu na alkhairi dan dai su karɓi tauhidin da annabawa suka zo da shi. Aka karkasa mutane, wani a yi masa magana mai zafi, wani a yi masa magana mai sanyi, wani a ɗauki ma dukiya a danƙa masa, wani a bashi kuɗi ma dan ya yadda ya karɓi tauhidin. Haka kai ko ba haka kai ba? Wal mu'allafati qulubuhum shine wato mutumin da ake ƙoƙarin ko a toshe sharrinsa ko kuma a kwaɗaitar da shi zuwa ga musulunci. Allah ya ce a ɗauki zakka ma a basu. Mun fahimci wannan ko ban fahimci wannan ba? Da haka da'awar tauhidi, ƴan uwa, yanzu aka fara ta. Na rantse da girman Allah da ya halicce ni. Ina ba da muna fahimta. Babu kuma abin da ya same ta, ko sofa ne, ba abin da ya taɓa ta. Tana nan wanke tas, ba ta da matsala ko kaɗan, ba ta da matsala ko kaɗan. Mu ne dai masu kira zuwa ga tauhidi za mu iya samun matsala. Mu ake jiwa tsoro, mu ake jiwa tsoro. Mu ne za mu dinga roƙon Allah, mu dinga cewa Allahumma muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinika. Mu ne za mu dinga jiwa kanmu tsoro, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci. Mu za mu iya yin ridda, mu Allah zai iya wato kautar da zukatanmu. Mu dinga cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahma. Mu dinga addu'ar Allah ya tabbatar da mu. Mu ake jiwa tsoro, ba addinin Allah din ba. Mu ake jiwa tsoro. Mu za mu iya bata, za kai za mu iya zama komai a faɗin duniyar nan, matuƙar ba Allah ne ya tabbatar da mu ba, matuƙar ba Allah ne ya tabbatar da digadigan mu ba, za mu iya fita, sai wanda Allah ya tabbatar. To abin da muke magana ba zai canza ba shine addinin Allah. Jama'a, kuna fahimta kuwa? Kuna gane wannan Hausar? Addinin Allah shi ba zai canza ba. Babu abin da zai taɓa addini. Wani zai iya samun matsala yau ana cikin da'awar tauhidin nan da shi, gobe a ga ya sauka. Wani ana cikin da'awar tauhidin nan da shi, gobe ya ka gan shi da mushrikai, ya koma ɓangaren su. Wani kaga yana musu difa'i, wani kaga ya ce yana cewa a kaza da kaza da kaza, usulubin nan naku daga usulubi sai ka tarar kuma ya riga ya tsallaka ɗaya tsallaken. Ina ba da muna fahimta. Daga nan usulubi ya kaga subul, kuma daga usulub sai ya sillibe ya faɗo. Ko ba haka? Daga usulubi ɗin nan, ko wa ma'in maskub ɗin nan, ko ba haka ba? To daga uslub ɗin nan sai kaga shi ma ya zame. Ina ba da muna fahimta. To dan haka yan uslubin nan ana gyara musu. Ba a ce wai babu wanda ake wa a hankali ba, ba haka muka ce ba. Ba a ce ba wanda ake rarrashi ba. Ai da'awar mu a aikace ta nuna cewa ba kowa ake wa zafi ba, ba kowa ake wa wuta ba. Akwai wanda ake sassautawa a rarrashe shi. Da'awar mu a aikace ta nuna haka ko bata nuna ba?
Da'awa ta nuna cewa ba kowa ake wa zafi ba, akwai wanda shi kuma faqula lahu qawlan layyinan ne. Ko ba ga Malam Habibu? Faqula lahu qawlan layyinan, a gaya masa magana mai daɗi ne. Akwai wanda kuma kun san wutar ake musu, ko ba haka ba? Inni la azunnuka ya fir'aunu masbura. To duk muna aiki da ayoyin nan. Akwai faqula lahu qawlan layyinan muna yi, akwai inni la azunnuka ya fir'aunu masburan in muka juya kan sira'asul jarima da makamantansu, ko ba haka ba ne? Haka ne ko ba haka ba ne? To da haka wannan magana da Malam Idris Abdul Aziz yayi a waɗancan kwanaki da suka gabata cikin azumi, kusan kama tona waɗannan mushrikai asiri ne. Dan abin da suke farawa da shi shine ku yadda cewa ana bautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da kun yadda cewa ana bautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga nan sai a dinga zuro muku shehunnan ɗaya bayan ɗaya. Bari ku ga abin da ya faru. Da Allah a ɗan samo min ruwa mai zafi kada muryata ta dashi, saboda wuta nake so in yi yau wacce ban taɓa yi ba akan shirka da kafirci. A sama mun shayi mai zafi. Ina fata muna fahimta. Abin da ya faru shine za su fara maka da manzo Allah. Ga Bura'i, ga Abdurrahim ibn Waqi Allal Bura'i, ga littafin nasa Riyadul Janna wa Nurud Janna. Jama'a kuna gani? Riyadul Janna, Diwanu Riyadul Janna wa Nurud Janna, Diwanu Riyadul Janna wa Nurud Janna li Sheikh Abdurrahim ibn Waqi Allal Bura'i. Kafin ya ce a kira Shehu Tijjani koma bayan Allah, sai da ya fara shimfiɗa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai da ya fara shimfiɗa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ga za ku yadda ana kiran manzan Allah lokacin bala'i da musiba. Kun ji abin da yake cewa, yace ilaika rasulullahi ashku masaiban yadiqu laha sadrul halimil musabiri, yace fa anta raja'i fil khutubi wa umdati wa anta maladhi yawma tubla sara'iri, yace wa anta lana ghawsun wa aunun wa malja'un wa rukunun wa miftahun li ainil basairi. Kun ji shirkar da ya fara yi da manzon Allah. Shi Abdurrahim ibn Waqi al-Bura'i sufi ne dan dariƙa. Kafin ya ce a kira Shehu Tijjani, sai da ya fara shimfiɗa ya ga jama'a za su yadda ana bautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ba za su yadda ba. Yace ilaika rasulullahi ashku masaiban, yace zuwa gare ka ya manzan Allah nake kai kuka na wasu masibu da suka same ni. Allah ya tsine ma albarka, kai shirka. Duk wanda ya faɗi wannan arne ne zindiki, ya fita daga addinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya ce ilaika rasulullahi ashku masaiban, wannan arne ne zindiki ne, ya fita daga addinin manzan Allah, bai da alaka da Annabi Muhammadu ta kusa ko ta nesa. Arne ne zindiki lamba ta ɗaya. Wannan shine addinin mu, shine abin da muke karantarwa. Idan muka mutu akan aƙidar da ba wannan ba, to na rantse muku da Allah mun yi asara duniya da lahira. Addu'ar mu guda ɗaya mafi tsada, Allah ya kashe mu akan wannan aƙidar. Ba mu da addu'ar da ta kai wannan tsada cikin addu'o'in da muke yi. Duk ran da muka wayi gari muka sauka daga kan wannan aƙidar ta cewa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da roƙonsa biyan buƙata ko ije bala'i shirka ne, kafirci ne. Duk ran da muka sauka da kan wannan aƙidar, to na rantse muku da Allah ba mu da alaka da manzon Allah. Mun zama arna zindiƙai, mun sa ƙafa mun rushe addinin manzon Allah kenan. To shine dabarar da sufaye suke yi. Wannan shine dabarar da waɗannan zindiƙai suke yi idan suna ƙoƙarin karantar da shirka da kafirci. Za su fara baka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa muka ce wannan malamin yayi ƙoƙari da ya ambaci wannan magana, yace ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta ba a bautarsa koma bayan Allah. Ina ba da muna fahimta. Ka ce wannan maganar gaskiya ce 100%. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta ka kira shi ka roƙi biyan wata buƙata ko ije wani bala'i, ka zama arne zindiki marar alaka da addinin musulunci. Wannan lamarin idan wasu suna ɗauka wasa ne, to da Allah su daina ɗauka. Babu wasa cikin wannan harkar, ba wargi a cikinta. Musulunci ne da addinin Allah.
Babu wasa a cikin wannan maganar. Ya muna zaune za a dinga buga littattafai na shirka, ana sayarwa a kasuwar Kurmi, ana rabawa al'umma suna saya suna karantawa, ana shirka ana kafirci. Mu kuma kawai laifinmu mun ce an yi shirka. Kawai laifinmu mun ce Allah kaɗai ake roƙo. Mun ce Allah kaɗai ake roƙo. Amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkarun. Kawai dan mun karanta wannan ayar mun fassara ta, wa'tasimu billahi huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Dhalika bi anna Allaha maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Dhalika bi anna Allaha huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allaha huwa al-aliyyul kabir. Dan mun ce wa man yad'u ma Allahi ilahan akhara la burhana lahu bihi fa inna ma hisabuhu inda rabbih innahu la yuflihul kafirun. Dan mun ce wa man yad'u min dunillahi, dan mun ce qul atad'una min dunillahi ma la yanfa'ukum wa la yadhurrukum. Qul anad'u min dunillahi ma la yanfa'una wa la yadhurruna wa nuraddu ala a'qabina ba'da idh hadana Allah. Kalladhi istahwathu ash-shayatin fil ardi hayrana lahu ashabun yad'unahu ila al-huda atina qul inna huda Allahi huwa al-huda wa umirna linuslima li rabbil alamin. Dan mun karanta wannan ayoyi mun fassara su, a nan ne muka zama mun yi laifi ga al'umma. Ana yaɗa shirka da kafirci, ana bugawa, a rubuta, a sayar a kasuwa. Waɗannan zindiƙai, waɗannan mushrikai ba su yi laifi ba sai wanda ya ce a bauta wa Allah shi kaɗai. Haba, ai wanda ya fasa ma ai ba ɗan halal ba ne. Na rantse da Allah, duk wanda ya fasa ai bai haihu ba, bai haifu ba. Duk wanda ya fasa ai ba ɗan halal ba ne. Mu dai akan tauhidi, duk ran da muka ja baya, duk ran da muka ja baya akan tauhidin nan, to duk abin da aka ga dama a gaya mana. Tauhidi babu wasa kan tauhidi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da annabawa duka ba su yi wasa da janibin tauhidi ba. Abu ne wanda babu wasa kansa. Babu yanda za a yi ka rabauta ranar gobe kiyama sai da tauhidi. Babu yanda za a yi ka shiga da aljanna sai da tauhidi. Babu yanda za a yi ka zama cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ceta sai da tauhidi. Babu yanda za a yi ka samu rabauta ranar gobe kiyama sai da tauhidi. Kuma tauhidi sai zama abun wasa? Sai zama muna kallo ana yaɗa shirka da kafirci, ana iskanci, muna kallo ana rubuta cewa ana kira ilaika, haka fa ya ce fa, wai ilaika rasulullahi ashku masaiban. Kai ya ce yadiqu laha sadrul halimil musabiri. Wato al-muttarri din kenan da Allah ya ce amman yujibul mutarra idza da'a. Bura'i sai ya amsa wa Allah, Abdurrahim ibn Waqi Allah al-Bura'i, shehi na sufanci, sai ya amsa wa Allah ya ce eh, akwai wani Allahn da yake iya biyan buƙata bayan Allah. Waye Allahn ku? Yace manzon Allah shi ma yana iya biya. To wannan kafirci ne da zindiƙanci da ridda daga addinin musulunci. Wannan kuma ita ce magana ta gaskiya da aka taɓa faɗa a doron ƙasa. Ba a taɓa faɗin magana ta gaskiya da ta kai wannan ba. Tunda Allah ya shimfiɗa ƙasa ba a taɓa yin maganar da ta kai wannan maganar zama magana ta gaskiya ba. Kiran wani Allah ko manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama kafirci ne. Kiran wani Allah koma bayan Allah ko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kai kira koma bayan Allah, arne ne kai, zindiki marar alaka da musulunci. Wa yake shirye ya tattauna da mu akan wannan? Ina ba da muna fahimta. Wa yake shirye ya zo a shirya zama a tattauna akan wannan? Mu a shirye muke. Ko shedan aka kawo, na rantsa da Allah ni a shirye nake, zan yi munazara. Wallahi ko shedan a nemo. Ina ba da muna fahimta. Na rantsa da Allah ko da shedan aka sanar da munazara ni zan yi. Ina ba da muna fahimta. In dai maganar tauhidi ne cewa ba a kiran kowa sai Allah, ba a kiran kowa sai Allah, to kawai wa ayyuhsharan nasu duha, a tattara mutane kawai da hantsi, a gayyato kowa a zo a tattauna. Amma aka tafi wani matakin daban ba wannan ba, to gaskiya ba karatu ba ne.
Wani abu ne daban. Ana ce muku ga littattafanku, ga shirka, ga kafirci, ga baki da wasali. Ana karantawa cewa ga abin da aka rubuta: ilaika Rasulallahi ashku masa'iban yadhiqu la'a sadrul halimil musabiri. Kai, wai musibin ma da yake kai kuka zuwa ga wani Allah, irin musibin nan ne da Allah ya ce an mayyujibul mutarra idza da'a. Irin bala'in nan da su Abu Jahal in suka shiga ciki, Allah kaɗai suke roƙo biyan buƙatun. Allah kaɗai suke roƙo yaye musu. Fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din. To shi kuma da ya fada cikin bala'in ya ce ilaika Rasulullahi ashku masaiban yadhiqu la sadrul halimil musabiri. Irin musibin da duk yanda ka kai da haƙuri da kawaici, sai ka fada cikin matsanancin kunci. Wannan yanayin da in ka fuskanci Allah, babu wani yanayi na ibada da ya kai tsadar wannan yanayin. Wato lokacin da zaka shiga cikin bala'i gaba da baya, hagu da dama, ka shiga cikin kunci da takura, a lokacin da zaka koma ga Allah ka ce ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, ya Allah, a wannan lokacin ita ce ibada mafi tsada a faɗin duniya da lahira duka. Ina ba da muna fahimta, babu wata ibada da aka taɓa yi wa Allah irin wannan. To ita ce Bura'i ya ce shi ba Allah yake wa ba, wani Allah yake yi wa. Ina ba da muna fahimta, ya ce wani Allah, ilaika Rasulallahi. Allah ya ce mushrikai ma da manzon Allah ya yaƙa, irin wannan ibadar saboda tsadarta ba sa wa gumaka. Fa idza gashiyahum mawjun kadhulali da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Duk lokacin da suka shiga cikin irin wannan bala'i, wannan ibada saboda tsadarta, mushrikan da manzo Allah ya yaƙa su ma suka ce kai, ba za a yi wa gumaka wannan ba, ta Allah ce. Suka ga tsadar tata ta kai tsada, bautar da take cikinta ta kai bauta, suka ce wannan na Allah ne, a dai samu wata ibadar mai ɗan sauƙi-sauƙi ayi wa gumakan. Firraka kenan. Thumma idza najjahum ila albarri idza hum yushrikun. A lokacin yalwa da wadata dai wannan tunda ba ta da tsada, ba ta da nauyi, ibadar ba ta kai wannan ba, to a iya ba wani Allah. Amma wannan mai tsadar ta kunci da tsanani, suka ce ta Allah ce shi kadai. Mushrikai ma suka ce ta Allah ce. To yau muna zaune da sunan sufanci da iskanci da zindiƙanci, muna ji muna kallo sai a ɗauki waɗannan ibadu a yi su ga wani Allah subhanahu wata'ala. A ɗauki wannan ibada mai tsada wacce mushrikai ma suka ce ai wa Allah shi kaɗai, da sunan sufanci, kuma wai nan nan kusa kasuwar Kurmi a dinga rubuta littattafan ana kaiwa, ana bugawa, ana sayarwa cikin al'ummar mu, muna kallo ana ɗora mutane kan shirka da kafirci. Ba za mu dakatar da su mu ce a sauke mana ƴan uwanmu musulmi ba, mu karantar da su musulunci? Ana ɗora su akan shirka da kafirci. Kai da waɗannan ba su yi lissafi ba. Bura'i ya ce fa anta raja'i fil khutubi wa umdati. Arraja'u liman? Arraja, sarai da neman tallafi wanda yake ɗamfaruwa da zukata. Zukata su ɗamfaru da shi wannan sarai na waye? Na Allah ne ko na wani Allah? Na Allah ne ko na wani Allah? Na Allah ne. Faman kana yarju liqa'a rabbih, Allah ya ce yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azaba. Allah ta'ala ya ce ulaika alladhina yad'una rabbahum, ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasila. A'a, cikin suratul anbiya'i, ulaika alladhina a'a, annabawa da aka faɗi annabi Zakariya wa zawjahu wa ibnahu, sai Allah ya ce me? Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Kaga ar-raghabatu war-rahabatu lillah.
Sa rai da nema daga wurin Allah ne. Amma wannan zindiki, wannan mushriki, sai ya ce fa anta raja'i fil khutubi. Kun san me al khutub? Jam'u khatb, wa hiya shiddatul azima. Shine irin kuncin nan na bala'i da mutum zai tsinci kansa a ciki na yanayin rayuwar duniya. Ka tsinci kanka cikin kunci da bala'i na tashin hankali, shine me? Shine al-khatb. Al-khatb kenan. To sai ya ce fa anta raja'i fil khutubi wa umdati. Yace mu manzon Allah shi muka sa rai ya tsame mu daga duk wani bala'i da muke ciki, ba Allah ba. To duk wanda ya roki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama neman ɗaukin yaye wani bala'i koma bayan Allah subhanahu wataala, wannan arne ne, zindiki ne. Ba a roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyan wata buƙata. Duk wanda ya roki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyan wata buƙata, arne ne, zindiki, ya fita daga addinin musulunci, ya kafircewa Allah, ya kafircewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata muna fahimta yawa musulmi. Bai fa tsaya iya nan ba. Yace wa anta malazi yawma tubla sara'ir. Yace kai a duniya da lahira ni mushriki ne. Haka ya faɗa. Yace ranar gobe kiyama ma shirka zan yi. In bala'i ya taso ranar gobe kiyama ba wajen Allah zan nema ba. Yace wa anta lana ghausun. Ba lana ɗin nan fa ba fa mu da muke magana ba, wai su mushrikai. Wa anta lana ghausun wa aunun wa malja'un. Wa anta lana ghausun, ghausun. Allah ta'ala ya ce me? Iz tastaghisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifin. Al istighasatu billah, neman agaji daga Allah ne shi kadai. Amma wannan zindiki, wannan arne, wannan mushriki, wannan sufi ya ce wa anta lana ghausun wa aunun wa malja'un, ya ce wa rukunun wa miftahun li ainil basairi. Allah ya tsine wa mushrikai albarka. Ku ce amin. Kun san mushriki tsinanne ne fa, ba fa wai mu muka tsine masa ba. Dama can duk wanda ya shirka tsinanne ne, in ba tsinanne ba ba mai shirka. In kaga mutum yayi shirka to Allah ne ya tsine masa. In ba wanda Allah ya tsine wa albarka ba, babu wanda zai ɗauki ibada ta Allah ya yi ta ga wani Allah. Ala la'natullahi ala zalimin. Az-zalimin su ne al-mushrikin. Mushrikai kenan, Allah ya tsine musu albarka. Ayar Qur'ani ce. Kada wani jawa kaga kai ashar. A Qur'anin ne akwai ashar? Qur'anin ne ashar? Tsine wa mushrikai yana cikin Alqur'ani. Idan ashar ne to ya kamata ka fara goge ayar cikin Qur'ani dan mu san ka gyara. In muka ga babu ayar cikin Alqur'ani ba za mu faɗa ba cikin karatu. Inna Allaha la'ana al-kafirina wa adda lahum sa'ira. Kaga nan ma ba usulubi, an kora arna, an hana su karɓar musulunci, an tsine musu albarka ko? A wajen malaman usulubi nake nufi. Da Allah ya ce inna Allaha la'ana al-kafirina, inna sai da aka yi taukidi ma, inna harfun mushabbahun bil fi'li yansibu al-isma wa yarfa'u al-khabar bi ma'ana uakkidu. Inna duk inda kaga inna kama fi'ili ne a wurin, a gurbin. Shi yasa ake cewa harfun mushabbahun bil fi'li, wato uakkidu, ina tabbatar muku, ina sake gamsar da ku cewa inna Allah, lallai Allah la'anal kafirina, Allah ya tsine wa arna, ya kwashe musu albarka. To yanzu kaga nan sai a ce ba usulubi, ba usulubi cikin suratul Ahzab. Ko ba haka ba? Ko ba haka ba? Kaga duk wanda ya faɗa kaga dole shi ma tsini wannan ta hau kansa. Kaga duk wanda ya faɗi wannan maganar kaga ya shiga cikin inna Allaha la'anal kafirina. Ya shiga ko bai shiga ba? A guje zai shiga. Yaya maganar Allah ta zama ba usulubi? Maganar Allah ta zama ba usulubi ba? Maganar Allah ta zama ba hikima ba? To me hikima din? Udu ila sabili rabbika bil hikma. Ku a tunaninku ya ku ƴan usulubi, me hikimar da Allah ya ce amfani da ita?
Ma hiya al-hikma? Madha qala Ibn Abbas anil hikma? Da Allah ta'ala ya ce wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Menene al hikma? Abdullahi ibn Abbas ya ce as-sunna, hadisan manzon Allah su ne hikima. Ba wai kwana-kwana ba, wai ta kwana-kwana ya ce Allah ya ce wai ai ta kwana-kwana. Haka Allah ya ce? Da Allah ya ce udu ila sabili rabbika bil hikma. Al hikma shine as-sunna. Ka tambayi Abdullahi ibn Abbas, ka duba tafsirin Ibn Kathir, ka duba tafsirin Qurtubi. Wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Ita wannan hikma din ta nan ita ce udu ila sabili rabbika bil hikma. Abin da ake nufi shine kada ka zauna kai ta bawa mutane labari, ka ja aya ka ja hadisi. Amma ba wai kai ta kwana-kwana wai shine wai ai dinga hikima. Sai ga wai ai hikimar yana kwatanta ma hikimar. Kun gane? Wai yana nufin ka dinga kwana-kwana. In ka zo nan za a gane tauhidi sai kai kwana. In ka ɗauko bayani za a gane cewa 'yan ɗariƙa mushrikai ne, suna shirka suna bautar Shehu nan, sai ka ɗan ƙara kwana ka ce a ba ku nake nufi ba. Wato shine hikima ɗin. In ka ga yana hakan wai hikima ɗin yake fassara maka. Ina ba da muna fahimta. Idan ka ga yana abun nan mummurɗawa, yana nuna maka hikimar ka dinga kwana-kwana, kada a gane tauhidi. Kada ka kuskura kai wa mutane bayanin da za su gane ba a bautar annabawa ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a bautarsa tare da Allah. Kada kai bayanin da mutane za su gane, ka dinga kwana-kwane. Shine fa hikima din. Shine hikima fa a wajen waɗannan abin nan din. Ina ba da muna fahimta yan uwa. To ku duba ku ga shirka da kafirci. To da ya gama yin shimfiɗa ya ga alama an gamsu cewa an yadda ana bautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam koma bayar Allah. To shikenan sai ya tafi a shafi na 100, bari ku gani, shafi na 150, a'a 129. Dab 129. Bari in ɗan sha shayin nan. Saboda karanta baitukan na shirka ne da nauyi sosai. Yace in da faslun, wai fasali ne fa akai a Sheikh Ahmad Tijani, wai sunan fasalin kenan. Ba can an maka shimfiɗa ba ka yadda ana bautar manzon Allah, fa anta lana ghauthun wa aunun wa malja'un wa rukunun wa miftahun li ainil basairi. Ba an maka shimfiɗa ba ta shirka, ilaika rasulullahi ashku masaiban yadhiqu la sadrul alimil musabiri. An maka shimfiɗa ta shirka da kafirci da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta. Idan ka yadda a nan ana bautar fiyayyen halitta, to daga nan sai a goya ma Ahmadu Tijjani. To shine bayan ya gaya muku shimfiɗa kun yadda ana bautar manzan Allah, to shine yanzu ba ku ba fa, ina nufin mushrikai jama'a. Ku nan masallacin duk musulmi ne ko? Yawwa, duk musulmi ne masu tauhidi. Waɗancan mushrikai nake magana. Da ya ga ya koya musu shirka sun yadda, to sai ya goya musu Ahmadu Tijjani, sai ya wani fasali ya ce in daqa aishuka marratan bi zamani fanzil bi sawhil arifir rabbani najmul hidayati dhil makarimi wattuqa shamsil haqa'iqi Ahmad Tijani. In daqa aishuka marratan bi zamani, wai idan ka fada cikin halin kaka na kayi, idan ka fada cikin wani mawuyacin hali, idan wani bala'i ya kewaye ka, ba gaba ba dama, ba gaba ba baya, ba hagu ba dama, bala'i da musiba ya kewaye ka, ka shiga cikin halin kaka na kayi, wai fanzil bi sauhil arifin rabbani, wai ka koma ka roƙi Shehu Tijjani. Wai Shehu Tijjani wa shine Najmul Hidayati Dhil Makarimi Wattuqa Shamsul Haqaiqi Ahmad Tijjani. Najmul Shirki dai, Najmul Shirki, tauraro na shirka da kafirci. Ina ba ta muna fahimta, amma ba dai Najmul Hidayati ba. Al Hidayatu hiya ad-da'watu ila at-tauhid, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, siratil lahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard, ala ila Allahi tasirul umur. Amma waɗannan ba su ne shamsul hidayati ba.
Waɗannan shamsu shirki ne wal kufri wad dalal, alaihim la'natullah tatra ila yawmiddin. Ina ba da muna fahimta. Dan haka za a fara yi ma shimfiɗa ne a ga zaka yadda? Zaka yadda cewa ana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama koma bayan Allah? Kana yadda sai a goya ma Ahmadu Tijjani. Kana yadda sai a ce maka in daqa aishuka marratan bi zamani fanzil bi sawhil arif rabbani najibul hidayati dhil makarimi wat tuqa shamsul haqa'iqi Ahmad Tijani. Yanzu Ahmad Tijani shi ake kira in daqa aishuka marratan bi zamani? Shehu Tijani shi Allah ya ce mu kira mu roƙe shi yaye bala'i ko biyan bukatu in muna cikin bala'i, in daqa aishuka. Haka manzon Allah ya koya mana in daqa aishuka Shehu Tijani, ko ce mana yayi wa idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Haka manzon Allah ya koya mana ko ba haka ba? Me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana? Tauhidi. Manzo Allah ya koya mana tauhidi da kiran Allah, ya kuma nuna mana cewa kiran wani Allah shirka ne da kafirci. Wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Wannan ɗariƙar Tijaniya kenan. Ga kuma a ɗariƙatul qadiriyya. Kun san yan qadiriyya fa sun ɗauka mun manta da su. Mushrikan qadiriyya sun ɗauka mun manta. To su ma ga littafinsu, Alfiyudatur Rabbaniya fil Ma'asir wal Awradil Qadiriyya. Mu duk abin da muka faɗa muna da hujja, muna da dalili, indai maganar aqida ne. Dan haka daga nan har zuwa farfajiyar kiyama mu a shirye muke mu je a kai mu wurin. Muna da hujja, muna da dalili. Har a farfajiyar kiyama muna da hujja muka ce kuna da shirka da kafirci. Bare to kuma a nan duniya ga littattafan nan ba inda ba za mu kai su ba mu karanta. Da haka mu abin da muke so yau ba laptop bace ba fa, ba fa wai maktabar shamila, kaga littattafa kun ga saboda shirka ma da kansu suke ɗayewa. Littattafai da na shirka da kafirci bala'i ne da musiba a cikin su. Zaka ajiye littattafan amma kaga littafin da kansa nan yake ɗayewa. Da kansa littafin yake ɗayewa. To ina so ƴan ƙadiriya, ɗariƙun nan na shirka da kafirci, ga littafin Alfiyudatur Rabbaniya fil Ma'asir wal Awradil Qadiriyya, a buɗe shafi na 44 ku ga shirka da kafirci tunda Allah ya halicce ku ba ku taɓa ji ba. Yace walaula rasulullahi bil ahdi sabiqan la aghlaqtu bunyanal jahim bi azamati. Yace ni abu ɗaya ne yasa ban sa hannu na rufe wutar jahannama ya zama ba wanda zai shiga wuta ba ma. Gaba ɗaya ranar gobe kiyama in Allah ya tattaro arna da mushrikai zai sa su a wuta ya tarar ma na shafe wutar gaba ɗaya. Yace abu ɗaya ne kawai yasa na ɗaga wa Allah ƙafa ban rusa wutar jahannama ba. Yace walaula rasulullahi, alfarmar manzon Allah ce kawai ta sa na rabu da Allah ban rufe wutar jahannaman da ya buɗe ba. Walaula rasulullahi bil ahdi sabiqan, da ba dan ina ganin alfarmar manzon Allah da darajar manzon Allah ba, la aghlaqtu bunyanal jahimi bi azamati, da tuni na rushe ginin wutar jahannama gaba ɗaya. Kawai ranar gobe kiyama Allah ya zo da mushrikai da arna, Allah ya samu matsala, ya gama wutar jahannama ya tarar ba kuma wutar. Shehin ɗariƙar Qadiriyya ya rusa ta. Yace muridi lakal bushra takunu alal wafa idza kunta fi hammin aghithka bi himmati. Yace ya kai dan ɗariƙar Qadiriyya, barin maka albushir, duk bala'in da ka shiga a rayuwar duniya to kawai ni zaka kira, idza kunta fi hammin aghiska bi himmati ko ugiska bi himmati. In dai kana cikin wani hammi, wani bala'i, wani tashin hankali, to kawai ni shehin ɗariƙa zaka kira, nan take zan kawo maka agaji. Akwai shirka da kafirci a ɗariƙun sufaye ko babu? Ko ina da ina cikin littattafansu shirka ne da kafirci. Na rantse da girman Allah, har yanzu ba mu karanta 1% na abu da suke cikin littattafansu ba. Har yanzu ba mu zauna mun yi fashin baƙi kan shirka da kafirci da suke cikin ɗariƙun sufaye ba.
Ba lokaci, har yanzu ba mu samu cikakken lokaci ba. Kawai ɗan taɓawa muke muna nunawa. Shi yasa muke neman ranar da za su yi ganganci a ce a shirya zama, a nemi jami'an tsaro su ba da tsaro da kariya, a shirya zama na hujja da hujja da dalili da dalili. Amma duk abin da ake yi ba wannan ba, na rantse da Allah ba layin karatu ba ne. Duk layin da aka hau ba wannan ba, wallahi ba layin karatu ba ne. Qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Hujja ake nema. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ba hatu sammacikum ba ne. Ina ba da muna fahimta, hatu burhanakum ne. Ana buƙatar ka kawo hujja ne da dalili. Haka ne ko ba haka ba yan uwa? Amma an ce ka kawo dalili sai aka ka kawo takardar sammaci. Kai wannan irin daƙiƙi ne, hujja burhan. Ilimi aka ce ka kawo, hujja aka ce ka kawo, kawai za ka ganka da takarda haka. Wai ka kawo sammaci, wai gashi. Wai ana jiran mu, ana neman ku. A ina? A zo ai munazara? A'a. To amma waɗannan kidahumai, bari dai mu ci gaba da karatun za su gane. Muridi lakal bushra takunu alal wafa idza kunta fi hammin ughiska bi himmati. Allah ya tsine waɗannan mushrikai albarka. Wallahi shirka suka karantar da al'umma. Mu kuma yanzu muna ta ƙoƙarin dabarar da za a yi ne a fidda jaki daga duma. Shine ba dabarar da muke so mu yi. Jaki ne cikin duma muke neman shawarwari, yanzu ya za a fitar da shi. Yanzu ya za a yi a karantar da musulmi cewa ɗariƙun nan shirka da kafirci suka koya wa al'umma. Ta wacce hanya za a gamsar da musulmi su sauka daga kan waɗannan ɗariƙun? Ƙarya ne, ba istighfaru ba ne da salatin annabi. Ƙarya ne, shirka ne da kafirci da zindiƙanci. Wai muridi tamassak bi wa kun bi wasiqan li ahmika fi dunya wa yawmal qiyamati. Muridi tamassak bi. Tabbi jam. Wai muridi tamassak bi, wai kai ya kai dan dariƙa, wai kai riko da shehinka ka riƙe shi gangan ba Allah ba. Mu wa Allah ya ce wa muka riƙe? Wa muka riƙe? Ina dalili? Ina dalili? Wa'tasimu billahi huwa maulakum. Ba ita ce ayar da Dr. Idris Abdulaziz yake fassarawa ba? Ita ce. Shi yasa na ce wa mutane ayan nan fa malaman uslubin nan da suke ta fassara ta ba su taɓa fassara ta daidai ba fa. Fassara ɗaya aka samu wacce Dr. Idris Abdulaziz ya yi, ita ce fa ta fito da ma'anar ayan nan fa. Ita ce fa ta fito mutane da ma'anar ayan nan. Wa'tasimu billahi ba wa'tasimu bi mashayikhis sufiya ba ne ba fa. Wa'tasimu billah. Allah ya ce ku yi riƙo da Allah, ku riƙe Allah, ku dogara ga Allah, wayanku Allah, ƙarfinku Allah. Wayanku Allah, ƙarfinku Allah, dabararku Allah, mafitarku Allah, makomarku Allah. Wa'tasimu billah. Amma waɗannan zindiƙai, tsinannu, mushrikai, la'anannu sai suke koya wa mutane shirka, wai muridi tamassak bi wa kun bi wasiqan. Tab, wa kun bi wasiqan. Abinda Allah subhanahu wata'ala ya ce masalul ladzina ittakhazu min dunillahi awliya'a kamasalil ankabuti ittakhadhat baita wa inna awhanal buyuti labaitul ankabuti law kanu ya'lamun. Ai wannan baitul ankabuti ne, wai tamassak bi wa kun bi wasiqan. Wasiqan, kana baitul ankabuti, kana baitul ankabuti, la tamliku li nafsika naf'an wala darran. Ni kuma zo riƙe ka. Kal masjuni yastaghisu bil masjun, kama qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ya ce musu duk wanda ya kira wani Allah, kama mutum ne yana kurkuku, sai ya ga wani abokin zaman sa a kurkuku ya ce da Allah ka taimaka mun alfarma a fitar da ni. Dan uwansa shi ma fa yana rufe, shi ma fa a kurkuku. Ibn Taymiyyah ya ce kal masjuni yastaghisu bil masjun, duk fa suna kurkukun tare.
Duk suna kurkuku a rufe, wai sai ɗaya ce da ya da taimaka yi mun alfarma. Dan Allah, wannan ba mahaukaci ba ne? Baki dahumi. Yanzu shi wannan da yana da alfarma, za ka gan shi tare da kai a cikin gidan kurkukun? Ɗakin ku ɗaya, lambar ku ɗaya, kai 47, shi 48. Ina ba da muna fahimta. Kuma wai ka ce wai ya taimaka ma, wai ya nema ma alfarma ka fita. Shine fa mushriki. Shi yasa Allah ya ce ba wani baki dahumi a duniya irin mushriki. Ba jaki dabba irin mushriki. In ka samu mai shirka, ka gama samun nau'uka na jaki a duniya. Ba baki dahumi dabba irin mushriki. Allah ya ce maka annabawa da manzanni, manzan Allah, qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani su in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa wurin Allah, ya fi kowa daraja cikin halittun Allah, ya fi kowa matsayi, Allah ya fi kowa ƙaunarsa. Ba wanda Allah yake ƙauna cikin halittunsa kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ka ce musu baka da komai, baka mallaki komai ba, kuma baka iya musu komai. Ka gaya musu kaifiyayyen halitta, ba abin da zaka iya musu a matsayinka na abin halitta ɗan uwansu. Qul la amliku lakum naf'an wala darra. Cikin suratu Yunus kuma, qul la amliku lakum darran wala naf'a illa ma sha Allah. Ayar ba sau ɗaya ba, sau biyu aka maimaita ta cikin Alkur'ani. Ka gaya wa mutane cewa ni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ni ne fiyayyen halitta, ni na fi kowa matsayi a wurin Allah, amma ni ma Allah bai danka mun kowa a hannuna ba. Ba wanda nake iya cutarwa ko in amfanar. Komai yana hannun Allah shi kaɗai jalla jalaluhu. La ilaha illa huwa wala rabba siwa. Amanna bihi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikina. Duk abin da aka dora mu muna shirka da shi na shehunnai da zindiƙai aka da duk ba na gaya muku ba na taɓa Tijjaniya da an ɗora mu akan shirka da kafirci. A ƙarshe Allah subhanahu wataala ya taimake mu muka gane. Kazalika kunna min qablu famanna Allahu alaina. Ina fata muna fahimta, haka muka kasance. Allah ta'ala ya zo ya zaɓe mu, Allah ta'ala ya shirye mu. To godiya ga Allah. To in Allah ya shirye mu sai mu kiran wasu su ma su gane. Sai mu kiran wasu su gane. Shi yasa duk wanda ya ba da gudunmowa wajen tsamo ƴan uwa musulmi daga wannan datti da wannan kafirci na shirka da zindiƙanci wanda sufaye suke yaɗawa a ƙasar Hausa, wallahi muna ƙaunarsa, muna yi masa addu'a ta alkhairi. In yana da wasu kurakurai muna yi masa addu'ar Allah subhanahu wataala ya bashi ikon gyarawa. Kuma wannan a haqqu billini war rifq, wannan shi fi kowa cancantar tausasawa da kuma wato ai masa wato nasiha mai laushi, kuma a gaya masa inda yake da kuskure, tunda waye baya kuskure? Haka ne ko ba haka ba? Haka ne abin ko ba haka ba? To amma sai abubuwa suke rikicewa. Da haka karantar da tauhidi shine abu mafi girma. Bari ku ji, ya ce ana limuridi, bai fa tsaya iya yanda na gaya muku ɗin nan ba. Yace ana limuridi hafizun ma yakhafuhu. Yace duk wanda ya shiga wannan ɗariƙa tamu ta tsinannu la'antattu, duk wanda ya shiga wannan ɗariƙa tamu, hafizun limuridi ma yakhafuhu, to ni zan kiyaye shi daga duk abin da yake tsoro. Kaga wannan ya soke qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Yanzu ya soke da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas, yanzu ya soke su gaba ɗaya da wannan maganar. Ana limuridi hafizun ma yakhafuhu. Kaga babu zancen qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasikin idha waqab wa min sharri an-naffasati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Babu zancen qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Ya soke qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. To tunda kai ne ana limuridi hafizun ma yakhafuhu, to ba zancen qul a'udhu bi rabbil falaq, sai dai qul a'udhu bi shaykhi, qul a'udhu bi shehi kenan yanzu.
Ba bi rabbil falaki ba, tunda ya ce shi yake kare su daga komai. Ya ce wa unjihi min sharril umuri wa balwati. Ya ce ni nake tseratar da duk wani ɗan ɗariƙa daga duk wani bala'i ko wani tashin hankali, ni nake tseratar da shi, ba Allah ba. Sai ya ce wa kun ya muridi hafizan li uhudina akun hadiral mizani yawmal waqi'ati. Sai ce ya kai ɗan ɗariƙa, kai riƙo da ɗariƙan nan, shirkan nan da kafirci da iskanci da muka koya ma, kai riƙo da shi gam. Mu kuma mun maka alƙawari ranar gobe kiyama in aka zo da sikeli za a auna ayyukanka, za ka gan mu kusa da sikelin. In ayyukanka ba su ƙara ba, mu ce mala'iku da Allah ku ɗan ƙara masa. In ayyukanka suka gaza, ko kuma in mala'iku suna ɗan waige-waige, mu ɗan samu wani abu mu ɗan jefa cikin sikelin ayyukanka, sai kawai a ga yarin jaya. Akun hadiral mizani yawmal waqi'ati. Ran da za a auna ayyukanka a gaban sikeli, to sai kaga shehin kawai ya tsaya yana wa mala'iku muzurai. Zai wa mala'iku muzurai, ba zai bari lallai ayyukanka na sharri su rinjayi wancan ba. Shi yana tsaye, shi shehin me yake yi? Shi kawai yana tsaye ne, yana tsaye yana jiran a kawo ɗan ɗariƙa za a auna ayyukansa. Ga mala'iku suna auna ayyukan bayi, shehin kuma yana tsaye ne musu muzurai. In ɗan ɗariƙa ya zo ya ce aka rabu da shi ya wuce. Wannan ya ɗauka Najeriya ne ko abin nan ko? Ina fata muna fahimta. Wai yawmal waqi'ati akun hadiral mizani yawmal waqi'ati. Mushrikan nan malam sun yi barna, sun yi barna, sun yi barna. Amma abin da za a yi, tunda lecture tamu zuwa jimawa za mu ci gaba, barin bari Malam Habibu ya rufe wannan zaman, dan na ga sai na je na yi shiri sosai, na sha shayi da kyau, saboda wutar da zan yi ajima kuma ta ninka wannan. Malam Habibu, bismillah.
الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى وآله وصحبه ومن بهم اقتدى. Allah ta'ala ya saka wa malam da mafificin alkhairi cikin abin da ya gabatar na bayani da tonan silili ga waɗannan ɗariƙu na sufaye. Bayanin ɓata da shirka da waɗannan ɗariƙu suka ginu a kai daidai yake da hakaitowa da Allah subhanahu wata'ala yake mana na kafircin kafirai a cikin Alƙur'ani don rusa shi. Wani zai ce me zai hana kawai a kafa tauhidin, amma buƙata matsananciya ta dole babu ita ta hakaito abin da yake cikin littattafan waɗannan sufaye da dangwala hannun mutane akai da nuna musu shi su ido huɗu da shi. To dogaro madogara akan wannan shine abin da ya zo cikin littafin Allah subhanahu wataala na bayanin kafircin kafirai duk ɗaci, don nuna wa duniya batan wannan bata, batan wannan shirka, batan wannan kafirci din. Haka Allah subhanahu wataala ya hakaito mana mafi munin ma bata a cikin dangin shirkar, yana cikin mafi muni, mafi waƙaha. Allah ta'ala yake cewa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda. Allah ta'ala bai ture ba, bai ki ambata me suka faɗa ba na jingina wa Allah subhanahu wata'ala ɗa da haihuwa ba. Allah ta'ala ya hakaito haka, sannan ya faɗi girman wannan sabo da girman wannan kafirci. Ya dangwala, ya jiyar da al'umma yau gashi har mu muna ji cewa gafa irin kalmomi da ibara ta kafircin kafirai, ta faɗin Fir'auna wa ƙala rabbu wa ƙala ana rabbukumul a'la. Allah subhanahu wataala duka ya kakaito mana wannan kafirci, waɗannan kalmomi, sannan ya kuma rushe su. Saboda haka ƴan uwa musulmi, hakaito abin da yake cikin ɗariƙun sufaye, musamman a irin wannan raneku da kafiran suka saka rigar musulunci, suka bi ta da babbar rigar musulunci, suka sa hulan musulunci, suka naɗa rawanin musulunci, bayanin haƙiƙaninsu wallahi ana hali mafi tsananin buƙatar a karanto wa mutane daga littattafansu. Ana da matsananciyar buƙatar a hakaito lafuza da kalmomin malamansu yadda suke a littattafansu. An daɗe, an yi shekaru da yawa a ƙasar nan ana ishara, ana ishara. In aka ishara sai ka ji wani yana nuna maka cewa kamar ma maganar ɗin babu ita a cikin inda aka yi ishara ɗin.
Ko kuma ya ce to mu wannan maganar da ya faɗa a ina ne, wa kuka ji yana faɗa? Kun ga yanzu ma an ma wuce wannan mataki. Yanzu wa kuka ji yana faɗa, yana faɗa irin wannan kafircin ma an wuce wannan. Suna faɗa ko ba sa faɗa? Ga ɗan antinan ko ba ga ɗan antinan ba? Karatun malam da ina ƙarshe ina ga daga shi sai yau. Ai an samu wani ya kira waya, ko ba haka ba ne ba? Ina kun ji wayar ko? Ya kira waya aka tambaye shi me yake gani, me zai ce akan faɗin Ibrahim Inyas ko faɗin Ahmadu Tijani da yake cewa ice wal insanu gharibun alaihi an yasma'a akahu al muslimu yaqulu la ilaha illa ana yadhunnu annahu yad'i al uluhiyyata li nafsihi wa inna ma nataqa al haqqu ala lisanihi faqat wa huwa yasma'u an-nutqa kama tasma'uhu anta. Aka ce mai gashi in yasi yana cewa wal insanu gharibun alaihi, mutum yana ji gumba, yana jin bambara kwai, an yasma'a akahu, ya ji ɗan uwansa yana cewa la ilaha illa ana, babu abin bauta da gaskiya sai ni. A nan mu ɗauki wata gaba, ba wacce ma da mala yake ishara ba, ina ba za mu fahimta, wacce tana tabbatar da cewa za ka iya jin kowa akan kowane titi a cikin kowane gari yana cewa la ilaha illa ana, shine Allah. Kowa zai iya da'awar ni Allah ne. Aqidar ɗan anti, aqidar duk sufayen duniya, sai dai in sun tuba, ina ba za mu fahimta. Amma babu wani sufi, babu wani ɗan Tijjaniya da ba akan wannan aqidar yake ba. Wai aqidar cewa kai Allah ne, kai ma Allah ne, shi ma Allah ne, ita ma Allah ce, su kowa ma Allah ne. Shine in ya yake cewa mutum wal insanu gharibun alaihi an yasma akahu yaqulu la ilaha illa han ana. Wai zaka yi mamaki, wai yanzu kai misali zaka iya mamaki ka ji wani yana cewa babu abin bauta bisa cancanta dacewa sai ni. Sai in ya ce ya zunnu annahu yad'i al-uluhiyyata li nafsihi, wai tsammanin sa wanda kaji ya ce kai ma Allah ne, kai ma Allah ne, dan anti, ina ba za mu fahimta. Wai za ka yi tsammanin kamar dan anti yana ce yana yad'i al-uluhiyyata li nafsihi, yana da'awar shi Allah ne ne. Wannan shine abin wanda za ka yi zato, wai zato ne ma. Wai in ka ji wani yana cewa la ilaha illa ana, wai in ka tsammaci yana da'awar shi Allah ne, in ka ɗauki, in ka fahimci abin haka, to zato kake baka gane ba. Saboda me? Ice ya zunnu annahu yadda al-uluhiyyata nafsi, sai ya ce wa inna ma nataqa al-haqqu ala lisanihi faqat. Ai Allah ne yayi magana akan harshen sa kawai, ba shi yake faɗa ba, Allah ne. Ma'ana Allah ya narke a shi, ina ba zan fahimta, shi ma ya narke da Allah, yanzu ba bambanci. Shine wa man rabbu wal khinziru illa ilahuna wa man rabbu illa rahibun fi kanisati. Illa ilahuna. Ice da kare da alade ba komai ba ne ya face ababen bautan mu gaba ɗaya Allah ne, komai Allah ne. Ice wa man rabbu illa rahibun fi kanisati, ice ba wani ne fa Allah ba face wannan dai rahibun mai bauta da yake cikin coci, duk Allah, duk wanda ka gani Allah ne. Wannan shine aqidun sufa yan uwa musulmi. Yanzu muna magana ne akan wai bauta ma gawa za a yi wa, gawa haƙƙin bauta yake, ga Allah shi shi kaɗai, shi shi kaɗai ne abin roƙo, shi shi kaɗai ne abin neman agaji. Duk fa baitukan da malam ija a nan suke ko ba nan suke ba. Wane ne za a roƙa? Wane ne za a nemi agaji yayin musifu? Wa za a nemi taimakonsa don biyan buƙatu? Wa za a fake a maƙalƙale a ɗanfare a rataye zuciya ga shi? Wannan fa wai shine tambayoyi, ko wannan fa shine mawdu'in da muke ta kokawa da waɗannan sufayi. Kowa ya ji a ƙasar nan a cikin watan Ramadan, wanda ya fito ƙararren shelanta wa duniya cewa su suna roƙon manzan Allah, ya ce mu roƙi annabi mu ce ya Rasulallahi ka ba mu ash-shafa'ata shafa'ata ya Rasulallah, an-nusrata an-nusrata ya Rasulallah. Wannan ba shine abin da ke cikin littafin nan ba. Yaron nan yayi ƙarya. Kaji wani ya kwaɓe shi ya ce ba za mu roƙi manzan Allah ba? To idan dai har za ku roƙi manzan Allah sallallahu alaihi a sufanci a ɗariƙa, to meye rigimar ku kenan da kiristoci da suke kiran Annabi Isa? A gaya mana bambancin ku da kiristoci. Ko dan su annabi da manzan da suke kira sunansa Isa, ko kuma naku sunansa Muhammad sallallahu alaihi ajma'i. Shi ne bambancin kawai? Dama kun hana kiristoci faɗuwa su kira Yesu, dan Yesu suka kira ne, da za su canja Yesu su kira Muhammad sallama ba komai.
Da me suka zama arnan? Shine fa abin da malai ke faɗa, wannan fa kiristanci ne a rigar musulunci. Yadda waɗancan ce cewa Yesu mai ceto, ina fata mun fahimta, yadda waɗancan suke roƙon Yesu, suke faɗuwa su kira Yesu, bukatunsu Yesu, shine fa abin da sufanci ya ginu a kai. Shine sufanci daga alifin zuwa ya, shine sufanci daga ɗaya har zuwa 1000. Wannan shine fa sufanci ba. Babu wani abu ba ce sufan, babu wani abu ba ce wannan. Kamar yadda malai ce wallahi ƙarya ne. Istighfari da hailala wai da salatin annabi, wai wannan shine tijjaniyanci. Wallahi ƙarya ne, sai dai ka zaɓi waye ɗan Tijjaniya, kai ko Ibrahim Inyas. Waye ɗan Tijjaniya gaske? Kai ko Ahmad Tijanin, wane ne ɗan tijjaniyan gasken? Saboda haka yan uwa musulmi, gaba ɗayan sufancin nan waɗannan mushrikai faɗan mu da su shine ya za a yi a tabbatar da haƙƙin Allah ga Allah ɗin shi shi kaɗai subhanahu wataala. Haƙƙin Allah babu wanda ya isa ya samu kaso ko tsinin allura, babu wanda ya isa ya samu cikin haƙƙin Allah, cikin halittun Allah gaba ɗaya. Babu wani cikin annabawa, babu wani cikin manzanni, babu wani cikin mala'iku, babu wani cikin waliyai, babu wani cikin duk wani nagari balle na banza da ya isa a gutsuran masa wani abu cikin haƙƙin Allah subhanahu wataala. Bauta gaba ɗayanta ta Allah ce, Allah duka yake so subhanahu wataala. Babu musulmi sai wanda ya bauta wa Allah, ya bauta gaba ɗaya ga Allah shi shi kadai. Wannan shine musulmi. Yan wa musulmi, musulmi ba shine wanda ya bauta wa Allah da wasu nau'ikan ibadu ba, ya kuma bauta wa wani Allah da wasu nau'ikan ibadu ba. Wannan ba zai taɓa zama musulmi ba. Inda za ka bauta wa Allah da kaso 99.9 na ibadu, sai ka ɗauki kaso ɗigo ɗaya cikin 100 kai wani Allah, wallahi kai arne ne, kafiri ne. Wala antum abiduna ma a'bud. Baka bauta wa Allah ba, baka cikin masu bauta. Ba za ka zamto cikin masu bautar Allah ba sai lokacin da ya zama shi shi kaɗai kake bauta wa subhanahu wataala. Wannan shine tauhidi. Shirka kuma shine tara Allah da wani cikin bautar. Ba shirka shine wai bautar wani Allah ka bar Allah ba, shine shirka ba. Har yanzu wannan shuba tana kwakwalan mutanenmu, tana kwakwalanmu cewa wai mushriki shine wanda baya bautar Allah, ya tattara bauta gaba ɗaya ga wani Allah, wai wannan shine mushriki. Ƙarya ne. A wannan ta'arifin Abu Jahal ma ba arne ba ne, ba mushriki ba ne ba. A wannan ta'arifin Abu Lahab ma ka daina tsine mai a tabbata da Abi Lahabin watab, domin shi ma yana wasu ibadu ga Allah subhanahu wataala. Allah ne ya ba mu labarin suna bautar Allah a cikin Qur'ani, suna tabbatar wa da Allah wani kaso na ibadu. Daga ci ga ayoyin da malam ijanan cewa in sun shiga halin la ilaha ula suna komawa su tauhidi, su bauta kira Allah shi shi kadai. Yanzu wannan ta zama aban lissafi? Ba ta zama aban lissafi ba. Ina hajjin da suke yi wa makana salatu inda albaiti illa muka'an wa tasdiya? Ina ainihin dukkan abu, suna ibadu, suna haji, suna ainihin wato taimakon miskinai, suna sadaka, suna gaskiya. Duka wannan aikin banza ne, domin ba su kaɗaita Allah subhanahu wataala shi kaɗai da bauta ba. Kada mutum ya zo faɗuwa ya kira shehu, sannan ya shiga ya kabbar sallah, ce ma musu karne ne, ka ce mu yana sallah fa. In aka ce ma wane mushriki ne, wane ba musulmi ba ne, kawai zaka tambayi meye na shirka ne, ko kwalli ɗaya ce tak a duniya. In yayi ta isa ta mai da shi kafiri, ba sai yayi da yawa ba, ba sai ya zan baya bautar Allah ga baki ɗaya ba. Yan wa musulmi, to ku duba ga mushrikan nan yanzu a duk baitukan nan da malam Ija, na rantse muku da Allah babu inda face suna nuna cewa ba ma wanda suke roƙa ɗin in ba annabin ba sallallahu alaihi wasallama. Ba ma wanda suke roƙa idan ba annabin ba sallallahu alaihi wasallama, shi shi kadai. Yadda Allah yake so na a kadaita shi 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 kadai da bauta, to su kuma a wannan lokacin abin da suke shine suna kadaita annabi ne sallallahu alaihi ma da bauta, suna nuna su bautar su ma babu ita ga kowa in ba ga annabin ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wannan fa shi ne fa a gidan mutanen nan fa. Domin ga baki ɗaya baitukan ya gina cewa ilaika ashku, ilaika rasulullahi ashku masa'iban, ilaika rasulullahi ashku masa'iban, ilaika gare ka kadai rasulullahi ya ma'aikin Allah, ashku masa'iban nake kai koke na masifu in sun sauka gare ni.
Gaba ɗaya shi ba ma wanda yake mika masifu, yake roƙo yayin sakan masifu, yake neman agajinsa sai annabin sallallahu ta'ala sallama shi shi kaɗai, ba ma Allah ɗai. Yadda Junaidu na jihar Bauchi ya ce kai mu taimako in ma ba na manzan Allah ba ne ba ma so, ba ma so. Ma'ana ba ma ya neman taimakon kowa sai na iya manzan Allah ɗin sallallahu ta'ala sallam. Duk taimakon da ba nashi ma ba sa so. Wannan kafircin da wannan shirkar tana yaɗuwa cikin al'umma, amma al'umma ba wannan ne a gabansu ba. Su ake a ɗauke hankalinsu a nuna musu wannan tada zaune tsaye ne. A'a, rugar da kwance ruga da gudu ne, ba kwanta da zaune tsaye ba. Saboda haka yawa musulmi, wannan shine aqidar mu, wannan shine addinin mu, wannan shine musulunci, wannan shine addinin annabawa. Babu wani annabi face abin da ya zo fada da shi shine tara Allah subhanahu wataala da wani. Abin da kuma duk wani mushriki yake ja da shi ga annabawa shine dan me zai zamto abin bautar guda ɗaya. Qalu ajitana lina'budu Allah wahdahu wa nadhara ma kana ya'budu aba'una. Wannan shine matsalar duk wani mushriki. Dan me zaka ce abin bautar guda ɗaya kowa bai isa ba bauta mai ba? Eh, wannan shine addini. Duk wanda ba Allah ba bai isa ba, matsayinsa bai kai ba a bauta masa. Likafarsa da darajarsa bata kai a hana shi ya zama sa'an Allah ba, a bauta masa tare da Allah ba. La cikin annabawa, wala cikin mala'iku, wala cikin manzanni. Babu wanda darajarsa ta kai a raba haƙƙin Allah tare da shi. Babu wanda ya kai a bauta masa tare da Allah subhanahu wataala. Duk darajar annabawan Allah, duk darajar annabi Isa, Allah ta'ala kafirta wanda ya ce za a bauta musu. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Saboda haka Allah ta'ala kai kafirta su. Dan haka muna kudurta kafircin duk wanda ya bauta wa wani cikin annabawa. Irin yadda muka kai muke ganin kafircin kiristocin da suke bautar annabi Isa, haka muke ganin kafircin masu bautar annabi Muhammad sallallahu ta'ala sallama. Kafirai ne, kafirai ne, kafirai ne, arna ne. Duk wanda zai roki biyan bukatu da yaya masifu daga wani Allah, annabi Isa ne da kiristoci suke arna ne. Su baye ne yadda suke ga annabi Muhammad sallama arna ne. Babu wanda cikin su ba arne ba. Duk wanda zai nemi taimakon wani Allah cikin abin da ba mai iyawa sai Allah. Duk wanda zai bauta wa wani Allah, kowa ka bauta wa ba togaciya. Kowaye ba togaciya jama'a. Kowaye ba togaciya cikin mala'iku ko manzanni ko annabawa ko salihai ko waliyai. Duk wanda ka bauta da Allah arne ne kai. Duk wanda bai yadda wannan arnanci ba ne ba, shi ma arne ne. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wa bihi nasta'in, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man salaka maslakahum ila yawmiddin, amma ba'd. Alhamdulillah, lallai yau ina cikin farin ciki sosai na ziyaran da malamai suka kawo mana daga jihar Kano. Yanzu suna tare da mu a nan jihar Niger. Allah ya saka musu da alkhairi. Lallai da wanda malamai suka sa a gaba, da'awa ce babba, da'awa ce babba, babu wasa a ciki. Saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ma da ya ɗauko wannan da'awan bai ji da sauƙi ba, sallallahu alaihi wasallam. Da ya kira kafirai, ya kira su ga zuwa wannan tauhid, ya ce musu su rabu da abin da suke bautawa na gumaka, su dawo bautan Allah kadai. Aka samu matsala a lokacin, suka zama da abun wani irin abu daban. Allah kuma ya tabbata mana haka a cikin Alƙur'ani. Faɗin kafirai, a ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Suka ce abin da annabi ya zo da shi na cewa su ƙyale wayannan gumakan adawa zuwa bautawa Allah kaɗai, suka ce wannan abun mamaki ne. Su suka zo da abun mamaki fa. Su wayannan kafiran su suka zo da abun mamaki.
Saboda shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ya zo ce musu yayi wanda ya halicce mu to shine za a kai wa ibada. Suka ce ya zo da abun mamaki. A'a, shi yasa da malam ya ce in kana neman dakikin mutum wanda bai da hankali, wallahi tallahi babu kaman mushriki. Bal hum adall. Wayannan sabida ana kiranka cewa wanda kai imani da shi cewa shine ya halittanka, da za a tambaye ka yanzu nan, ka taho nan yanzu, waye kawo ka? Zai ce Allah. Waye ma ka? Zai ce Allah. Kafiran mana da kenan fa, kafiran can, wake baka ruwa, wake baka iska, wake baka lafiya, duk zai kira Allah. To nan ka samu hankali. To aka ce maka to tunda ka yarda da wannan, to yanzu mu dawo ba za mu bauta wa kowa ba sai wanda ya halicce mu. Kace an zo da abun mamaki. Wai wannan yana da hankali kuwa? Kamar misali ne fa, a je ɗaurin aure da abokanan ango, an je ɗaurin aure. Da aka je ɗaurin aure, an gama ɗaura auren, aka shirya motoci, to aka ce yanzu nan za ka yi amarya gidan ango. Daga cikin abokanan ango sai akwai wani sai ya fito ya ce abin da za a yi, shi angon sunan shi Yahaya, sai ce to abin da za a yi yanzu nan, amaryan nan ba za a kai ta gidan ango ba, gidan wani za a kai shi gidan Malam Habibu ne. Aka misali zai fito yanzu ko sosai. Ga angon sunan shi Yahaya, kuma ga abokin ango kuma shi Malam Habibu. Ka ce to abin da za a yi yanzu nan, tun da an ɗaura aure, alhamdulillah, to abin da za a yi yanzu nan, a ɗauki amaryan na a kai ta gidan abokin ango. Sai ni na fito bayan ka faɗi wannan magana fa, sai ni na fito na ce a'a, ya za a yi haka ɗin? Ai wannan matan, ai wannan amaryan, amarya na Malam Yahaya ne, shi ne ya nemi auren nan, shi ne ya biya kaza, shi ne ya yi hidima kaza, da sadaki ma shi ya biya, auren ma da sunan shi aka ɗaura komai, shi za ka yi ma amarya ai. Sai ka ce Albasir ka zo da abun mamaki. A ni na zo da abun mamaki? Na ce a kai wa amaryan, a kai wa wanda aka ɗaura aure da sunan shi, wanda yariyan ta so, a kai mai amaryarsa. Ka ce a ni na zo da abun mamaki. Wallahi ta irin abun da mushrikai suka yi kenan. Sun yadda fa cewa Allah shine ya halittan sammai da kasai da komai, Allah shine ya halitta, amma wai inda aka samu matsala a kai masa ibada. To in gaya muku bayanin da malamai suke yi tun ɗazun, ƙoƙarin abin da suke yi shine wayanda suka ce su musulmai ne, kuma bayan haka kuma suka je suna riƙe wasu daban wanda ba Allah ba, suna riƙe su, suna neman taimakon su. Ko mutum zai zo zama ne ya kira Annabi Muhammadu ko ya kira wani shehi. To malamai bayan da suke mana shine a ƙyale wayannan gaba ɗaya, a rabu da riƙe wayannan mutane, a riƙe Allah kadai. To irin wannan ne Annabi ya gaya makafiran da, irin wannan kuma ne duk malamin da zai yi da'awa zuwa ga anyan Allah, shi ma ya kira mutane zuwa ga riko da Allah shi kadai wajen ibada, a kadai da shi cikin ibada. To wannan shine da'awa wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo mana da shi, shine kuma da wanda malaman da suka ziyarce mu su ma suka yi riko da wannan da'awan. Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan abu na ƙarshe shine idan ana maganan addinin musulunci, ba maganan faɗa ba ne, maganan dalili ne. Ba wai kawai an ma maganan addinin musulunci an ja ma hadisi, an ja ma aya, ka ɓata rai, kana jin haushi. Saboda me? Idan ka ga abin da aka faɗa ba daidai ba ne, sai ka warware ka ce abin da ka faɗa ba daidai ba ne, ka ja aya kaza ka fassara ba daidai ba ne.
Hadisin ma da ka kawo bai inganta ba, ga hadisi na ƙwarai, ga inda annabi ya ce a nemi taimakon wani wanda ba Allah ba. Wannan shine zai warware matsalan. Kuma Allah ya koya mana wannan cikin Qur'ani. Wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Kun ga Allah zai koya mana karatu a nan. Abu na farko da ya fara cewa me ya ce? Tilka amaniyuhum, magana ce wadda bai da kima. Saboda Yahudawa suka ce babu mai shiga aljanna sai mu Yahudawa, mu kadai za mu shiga aljanna. Su Nasara su ma suka ce babu mai shiga aljanna sai mu kadai. To ba yanzu Allah zai ba su amsa ba? Allah ya la'ance su, ya zage su? A'a, dalili ya nema. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku je ku kawo dalilinku, ku zo da dalilanku in kun kasance mutanen gaskiya ne ku. In dai magana ku na gaskiya ne, to a zo da dalili. To abin da ake so da kowane musulmi kenan. Da an zo yin maganar addini, ba faɗa tsakaninmu, ka kawo dalili, so ka warware abin da malamai suka faɗa yanzu, bayanai wanda suka yi, sai ka zo da dalilan naka ka ce ba haka ba ne, ba zagi ba faɗa. To wannan shine koyarwa na addinin musulunci. Wannan kuma yana da cikin abubuwan da sufaye suka kullewa muridansu yin wannan abun, tambayan dalili. Suna ganin cewa reni ne shehi ya zo ya zauna ya yi magana, ka ce mai yaya, ina dalili? Suna ganin cewa wannan abun reni ne. Sahabbai idan suna zaune, radiyallahu anhum, suna zaune a gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da yawancin maganganu ina aka kawo ba su gane ba, za su yi tambaya. Ku ce masa, annabi, yaya abu kaza, yaya abu kaza yake? Sai annabi ya musu bayani, ya ce ga abin da nake nufi da abu kaza, ga abin da nake, babu fushi, babu zagi. Bai taba cewa ni annabi zaka tambaya. A gani wannan ba koyarwa ba ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da na so a ce na samu na kara akan wannan magana. Na fatan malamanmu Allah ya saka musu da alkhairi kuma ya mai da su gida lafiya.
Alhamdulillah. A yan uwa, mun ji ababen da malamai suka faɗa, kuma ababe ne masu albarka insha Allah, wanda ba sa buƙatan wani dogon ta'aliki, saboda duk wanda ya san yana yin abu, in na gaskiya ne ya sani, in kuma abu na ƙarya ne ya sani. Mun riga mun ji cewa Allah maɗaukaki shine abin bauta na gaskiya. Mun riga mun ji cewa Allah maɗaukaki shine abin bauta na gaskiya wanda ya cancanci bauta. Duk wani wanda aka bauta ma kuma bayan Allah, to wannan bai cancanci bauta ba, shi ma yana da buƙata zuwa ga waninsa. Duk wanda yake da buƙata zuwa ga waninsa, to bai cancanci bauta ba. Allah Maɗaukaki shi kaɗai ya wadatu, wanda baya buƙatan wani mataimaki. Allah Maɗaukaki shi kaɗai ya wadatu, baya buƙatar wani mataimaki. Shi yasa Allah Maɗaukaki bai da mahaifa, bai da ƴaƴa. Ka taɓa jin an ce wannan ga ƙanin Allah ko ga baban Allah ko ga maman Allah? Duka Allah Maɗaukaki bai da su. Allah ya ce lam yalid wa lam yulad. To kaga duk wani wanda aka bauta ma kuma bayan Allah, sai a duba shi, za a ga cewa wanda yana buƙatuwa zuwa ga wani taimako, bai cancanci bauta ba. Allah shi kaɗai shine wanda ya wadatu da kansa, wanda baya buƙatar wani mataimaki. Kuma shine Ar-Rabb, shine mahalicci wanda ya raini bayinsa. Kenan a dalilai na hankali sun tabbatar cewa Allah kaɗai shine ya cancanci bauta. Ba sai an karanta wa mutum ayoyi ba, a'a, idan aka tambaye sa a zatin kansa, a karan kansa, akwai alamomin da suke tabbatar da cewa akwai Allah, kuma Allah ɗin nan shine ya cancanci Bauta. Amma wayannan sufaye suna ta wato a kai komo, suna ta bayanai na rubutu da na aiki da na aƙidu domin su tabbatar da cewa idan ka bauta ma wani Allah, Allah ma ka bauta mawa. Malam yayi bayani cewa idan dai har za a kira annabi, idan har dai za a kira Annabi Isa alayhi salam, sa'annan sai mutum ya ce bai dace ba, to me zai sa idan an kira Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an dace? To su sufaye sun riga sun faɗa. Ahmadu Tijani yayi shifta ga Ali Harazimi a cikin Jawahirul Ma'ani, mujalladi na 1, shafi na 159, da kuma shafi daga shafi na 158 zuwa shafi na 159. Ya gaya musu cewa Kiristoci ma ba kowa suka bauta ma ba sai Allah. Ya gaya musu cewa Yahudawa ma ba kowa suka bauta ma ba sai Allah. Kai, ya gaya musu cewa duk wani wanda aka ga ana bauta mawa kuma bayan Allah, to ba kowa aka bauta ma ba, Allah aka bauta mawa. Yace fa kullu abidin aw sajidin li ghairi llahi fi adh-dhahir fama sajada wama abada illa lillahi ta'ala, li'annahu huwa al-mutajalli lahum fi tilka al-albas wa tilka al-ma'budat. Shehu Tijjani ya ce da su, kar ku yaƙi da kafirai, kar ku yaƙi da Kiristoci, kar ku yaƙi da duk wani wanda kuka ga yana bautar gunki. Idan kun ga mutum ya sanya gunki a gabansa yana bauta mawa, to kar ku ce da shi mushriki. A zahiri kuka gani yana shirka, amma a haƙiƙa Allah yake bauta mawa, domin Allah ne ya bayyana masa a jikin wannan abin bautar. To kaga kenan shi yasa a da'awar da annabawa suka yi, Ahlus sunna wal jama'a su kaɗai ne suke iya zuwa su maimaita irin wannan da'awar. Amma wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, ɗariƙoƙi ba za su iya maimaita da'awa irin ta annabawa ba. Idan ko za su iya maimaita da'awa irin ta annabawa, na rantsi da Allah sai an samu rasul jarima ya fito ya barranta daga Shehu Tijjani. Sai ya fito ya barranta daga Shehu Tijjani, ya ce abinda Shehu Tijjani ya faɗa ƙarya ne. Kiristoci, za mu muku wa'azi ku shiga musulunci, masu bautar gumaka ku shiga musulunci. Amma in dai ba zai iya haka ba, to ya dama ya riga ya gaya mana cewa wato ba zai iya da'awa irin ta addinin musulunci ba. To shi yasa suke fitowa idan an ce ba za a bauta wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, su ce an zagi Annabi. Saboda me? Su suna da aƙidar cewa wanda ma bai kai matsayinsa ba, shi ma ana iya a bautata masa. To ina ga kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama? To abinda malamai suka faɗa, Allah maɗaukaki ya saka musu da alkhairi. Kuma lalle haƙiƙa bayani akan abin da ya shafi tauhidi da shirka, kamar yadda malam ya faɗa, abu ne wanda yake ba yau ne farau ba, kuma ba yau za a daina shi ba. An ci gaba da yi kenan, an ci gaba da yi kenan. Matukar ana samun musulmai a doron ƙasa, to za a ci gaba da yin bayani akan abin da yake a wato tauhidi domin mutane su lazimce shi, da kuma yin bayani akan abin da yake shirka domin mutane su ƙaurace masa. Inda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wa iyyakum. Barakallahu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta,